بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وسبحان الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ‘Yan uwa musulmi, ina ma kowa gaisuwa ta musulunci a ko'ina a cikin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka shigo mu cikin wannan wata mai alhorma, wata mai albarka, watan Ramadana, wata ne wanda Annabi mai tsira da aminci Allah yake cewa awwaluhu rahma wa awsatuhu magfira wa akhiruhu itqun minan nar. Wato farkon shi rahama ce, 10 na farko kenan rahama ce, wa awsatuhu magfira, tsakiyar shi kuma 10 na biyu kenan, shi kuma wannan gafara ce daga wurin Allah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiruhu itqun minan nar, ƙarshen kuma 10 na ƙarshe shine ‘yanci daga shiga wuta. Babu shakka wanda duk Allah ya raya ya kai shi cikin wannan lokaci mai tarin albarka, watan Ramadan, watan albarka, watan rahama, watan gafara, watan ‘yanci daga shiga wuta, to ya yi cikakkar sa'a. Shi yasa ma Annabi mai tsira da amincin Allah yayin da yake zanne cikin masallacinsa tare da sahabbansa, suka ga ya taka mumbari mataki na farko ya ce amin. Aka ga ya ƙara takawa matakala ta biyu ya ce amin. Aka ga ya taka matakala ta uku ya ce amin. Suka ce, ya Rasulallah, ya muka ga kana ta cewa amin amin har sau uku? Sai ya ce, Jibrilu ne ya zo mani. Amin ɗin farko da kuka ji na ce, ya ce wanda duk yake da iyaye har suka girma tare da shi, bai yi aikin da ya sa suka yi mai addu'a ba, suka ya samu rahama Allah daga ta hanyar su, to Allah ya turmuzar da hanci shi, ce amin, na ce amin. Wata a abin nan amin ta biyu kuma da kuka ji na ce, Annabi tsira da amincin Allah ya ce, Jibril ya ce wanda duk aka ce Muhammad bai ce sallallahu alaihi wasallam ba ya addu'a, to ya cika babban marowaci na ƙarshe, shi ma Allah ya turmuzar da hancin shi, ce amin, na ce amin. Na uku kuma ya ce duk wanda azumin wata Ramadana ya zo tun daga farko har ƙarshe yana raye amma bai yi abin da ya sa ya samu rahama Allah ba, to Allah ya turmuzar da hancin shi, ce amin, na ce amin. To jama'a, in muka tsaya muka kalla, muka lura, muka yi mahanga ta hankali ta kallon ya kamata, sai mu ga cewa duk wanda Allah ya nufa ya gan shi cikin wannan wata mai alfarma mai albarka, to babu shakka Allah ya mai wani irin tagomashi, Allah ya mai wata irin rahama, Allah ya mai wani irin gamdakatar, sai ho in shi ya waci da ita ya fatali da ita, to kuma daɗa sai ya haɗa cikin wanda hancinsu zai turmuza su haɗa cikin wuta. Allah ya tsare mu. Babu shakka wata Ramadan wata ne da ya kamata mu aje komi, mu waci da komi, mu kuma gusar da tunanin komi, mu tsaya ma tunanin Allah da mai da al'amari ga Allah da yin abu don Allah da fuskanta Allah da kuma tunanin yadda za mu yi malada ƙofar rago, kada wuri ya zo ya wuce ba tare da mun samu abin da muke nema ba. Domin shi ɗan adam wajibi ne ya gaggauta neman hanyoyin aljanna. Ana bubbuɗe ƙofofin aljanna, ana kukkulle ƙofofin wuta. To ‘yan uwa musulmi, saboda lokaci zan takaita a nan, sai mun haɗu a wani lokacin na gaba. Ina ma kowa fatan alkhairi, ina kuma yi ma kowa fatan samun rahama. Allah ya datar da mu, ya ba mu nasara daga samun wannan falala da samun wannan albarka a cikin wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.